أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Kurakuran da suke faruwa a ciki muna fatan Allah shi yafi muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Ha darasin namu na yau shine darasi na 13, wanda ya yi daidai da ranar Talata 25 ga watan Sha'aban, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 30 ga watan Afril 2019 miladiyya. Inda za mu tashi shi ne hadisi na 20. Alhadisul ishiruna, hadisi na 20, an Abi Mas'udin Uqbata ibn Amrin al-Ansari, an karɓo daga Abi Mas'ud Uqbata ibn Amr, Uqba dan Amr al-Ansari, wato mutumin Madina, al-Badari, wanda yana ɗaya daga cikin gwarzaye da suka halarci yaƙin Badar, radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yarda da shi. Kenan huwa badariyun. Wa qala, ya qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula, lalle yana daga abin da mutane suka riska, abin da mutane suka ishe, wato min kalamin nubuwwati al-ula, daga magana annabawan farko. Idza lam tastah, idan ba ka jin kumya, fasna ma ita, to aikata abin da kake so. Wannan ya nuna mana kumya, jin kumya yana ɗaya daga cikin cikan imani da cikan musuluncin musulmi. Rashin jin kumya ba abu ne mai kyau ba. A wani hadisi ya ce alhaya'u min al-imani, jin kumya yana daga imani. Idan muka duba sharhin da malam yayi, malam ya ce Uqbatu ibn Amr min al-Ansari, Uqba dan Amr yana daga cikin mutanen Madina, ay min allazina nasaru an-nabiy al-karima, yana daga cikin mutanen Madina waɗanda suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma'anar badari, abin da an ma'anar badariyu, ai mimman shahidu gazawata Badarin al-kubra, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar mai girma. War rasulul Hakim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yubayyinu lana, yana bayyana muna anna anbiya Allah tabaraka wa ta'ala, lalle annabawan Allah wato madaukakin sarki, kanat da'awatuhum wahida, kiransu ta zama kira iri guda, taltaki kullaha ma'a tauhidillahi wa ibadatihi, duka kiransu yana haɗuwa wato tare da kaɗaita Allah, duka sun yi kira zuwa ga ainihin kaɗaita Allah da ainihin bauta mai. Kama ta da'un nasa jami'an, kamar yadda kiran annabawan nan, kamar yadda suke kiran ainihin mutane gaba ɗai, ila tamassuki bil akhlaqil fadila, suna kowane annabi yana kiran mutanen shi zuwa ga tauhidi, zuwa ta Allah da bauta mai, kuma yana kiran ainihin mutanensa zuwa ga riko da ɗabi'o'i kyawawa. Wa annal mu'mina yanbaghi an yatahalla bi sifatil haya, kuma lalle mumini na ƙwarai ya kamata ya yi ƙawa, ya ƙawatu da siffofi na jin kumya. Fa yuraqiba rabbahu wa yakhsha iqabahu, kuma ya tabbata ya sakankance garan shi cewa ko yaushe yana tare da Ubangiji, shine muraqaba. Kuma ya ji tsoron Ubangiji saboda Allah yana tare da shi duk inda yake, ya ji kumyan Ubangijin shi, ya nisanci aikata miyagun ayyuka. Wal haya'u fil islam laysa amran jaridan, kuma jin kumya ba wani bakon abu ba ne a cikin musulunci. Fa jami'ul anbiya'i, dukkan annabawa, hassu alaihi, sun kadaitar da mutanensu akan jin kumya. Wa jami'u shara'i'u tazayyanat bihi, dukkan shari'o'i Da Allah ya saukar sun ƙawatu da jin kunya. Min ladun Adam alaihi salam, tun daga annabi Adam ira da amin an ce Allah su ƙara tabbata a gare shi, ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, har zuwa ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, khatamal anbiya'i, wanda shine cikon annabawa, wal mursalin, da manzanni. Da gare shi babu wani annabi. Duk wanda ya ce annabi ne bayan Muhammadu Rasulullah, to sunan shi maƙaryaci. Na'am. Wa mushmalu ma'anar hadisi, gaba ɗaya dai abin da an ma'ana hadisi, abin da hadisi ke nuyi, anna man lam yakhsha rabbahu, lalle duk wanda bai jin tsoron ubangijin shi, yana ta faɗa ma, yana ta kutsa ma abubuwan da Allah ya haramta, kuma tare da ya san cewa Allah na ji yana gani, walam yar'a haqqa gairihi, kuma bai kiyaye haƙƙin wani shi ba, bai kiyaye haƙƙin mutane ƴan uwan shi ba, kuma bai ji tsoron ubangijin shi ba, faqad tajarrada min alhaya, to wannan ya wato ya tsirauta daga kumya, kamar ya tuɓe rigar kumya ya aji. Wa fa'ala min alqaba'ihi ma tashtahihi nafsuhu al'ammara bisu, ya ci gaba da aikata miyagun ayyuka waɗanda rayuwar shi ke sha'awa, rayuwar ko dama mai tana umarni ne zuwa ga miyagun abubuwa. Mutadiyan bi hadha ala hurmatid dini, yana mai ƙetare iyaka, yana mai kutsawa da wannan wato miyagun abubuwa da yake aikata wanda zuciyar shi take so, bisa ga abubuwa waɗanda addini ya haramta, saboda ya bi son zuciyar shi wadda ke umarnin shi da miyagun ayyuka. Malam ce a adrusul Mustafa da min hadisi, darussan da ake iya samu wanda za a fa'idantar su a cikin wannan hadisi su ne: na ɗaya, alhaya'u khuluqul muslimil haqq, wato jin kunya ɗabi'a ce ta musulmi na gaskiya. Jami'ul fada'il tabi'a min alhaya, wato dukkan sauran abubuwa masu daraja masu falala suna biye ne da jin kunya. In mutum bai jin kunya, sai shi aikata duk abin da ya ga dama. Abu na gaba na uku shine al-musharradu min al-haya, wato tubewa daga jin kunya, tsiraita daga jin kunya. Duk mai tsiraita daga jin kunya, ya tube kunya ga jikin shi, wannan ya zama rafiqul lishaitan. Al-musharradu min al-haya, wanda ya tube daga jin kunya, ya tube kamar ya tube rigar jin kunya, to wannan rafiqul lishaitani, abokin shaidan ne, ya zama abokin shaidan. Abu na huɗu, Allahu yuraqibuna, wajibi ne mu san cewa Allah yana tare da mu, yana jin mu, yana ganin mu duk inda muke. Fayan bagil haya amin, ya kamata musulmi ya ji kunyan Allah in zai aikata wani abu wanda bai da kyau, ya san cewa Allah na tare da shi, Allah yana gani, ya ji kunyan Allah, wato ya fasa. Allah yana tare da bawa duk inda yake da iliminsa. Sannan akwai mala'ikun da Allah ya kallafa ga kowane bawa, suna aikata abin da ya faɗa ko ya aikata. To haka idan zuciyar mutum ta ra'ayta mai aikata aikin da bai da kyau, ya ji tsoron Allah, ya ji kunyan wannan mala'iku da yake tare da su, ya ji kunyan ubangijinsa yana nan tare da shi, ya fasa wannan mugun aiki. Idan mutum ya yi niyyar aikata aikin da bai kyau, sai kuma tsoron Allah ya sa ya fasa, sai a rubuta mai lada guda kuma a maida su 10. Zunubi ne ya yi niyya, amma sai ya fasa saboda tunanin tsoron Allah, sai a rubuta mai lada guda kuma a maida su 10. Saboda wal hasanatu bi ashri amsalha. Na'am. Wannan ƙarshen bayanin wannan hadisi kenan. Sai hadisi na gaba shine al-hadisul hadi wal 20, hadisi na wato 21. An Abi Amrin, an karɓo shi daga Abi Amr, wakila Abi Amrata, wata magana kuma Abi Amrata, Sufyan ibn Abdullah, Sufyan dan Abdullah as-Saqafi radiyallahu anhu, Allah shi kare yarda da shi. Kala ya ce, qultu ya Rasulallah, na tambayi manzon Allah, na ce ya manzon Allah, qulli fil Islami qawlan, ka gaya mini wata magana a cikin musulunci wadda la as'alu anhu ahadan gairak, ba zan sake tambayan wani ba wanda ba kai ba akan wannan wato abin da na tambayi ka. Qala, sai manzon Allah ce, qul amantu billahi summa istaqim, kace na yi imani da Allah, kai imani da Allah, kace na yi imani da Allah, Kuma ka daidaito akan wannan imani. Idan ka yi imani da Allah, to ka daidaita, ka bi dokokin imanin nan, ka yi aikin gabbai wanda za su gwada lalle ka yi imanin, ka nisanci abubuwan da Allah ya hana. Shine tabbata, shine miƙewa akan daidai. Idan muka duba sharhin hadisin, malam yana cewa hawa hadal hadisu sharif, wannan hadisi maɗaukaki wato ya gewaye kullul umur allati tata'allaqu bi shari'atil islam, ya gewaye dukkan al'amura wanda sun karata ga shari'a ta musulunci, min aqidatin na aqidati mu'minin wa min aqidatin yu'minu bihal muslimu, na aqida wadda musulmi ke yin imani da ita, wa yusaddiqu biha bi qalbihi, kuma ya gazganta wannan wato aqida ga zuciyar shi wadda ya imani da ita, wa ahkamin shar'iyyatin, da kuma hukumce hukumce na shari'a, yutabbiquha, wanda zai dabbaka fi hayatihi, cikin rayuwar shi, ya dabbaka hukumce hukumce na shari'a kuma ya tabbata ya daidaita, wa yataqarrabu biha ta'atan wa ibadatan li rabbih, kuma ya kusanta ga ubangijin shi yana mai biyayya, yana mai ibada da wannan jin tsoron Allah nashi da ainihin aƙida tashi tunda ya daidaita. Khaliqil ibadi, wanda shine mahaliccin bayi, wa mudabbiril kauni, wanda ke tsara duk abubuwan da halittu ke tahiya akan shi. Wa hadha huwa Sufyan ibn Abdullah, ga wannan shine Sufyan dan Abdullah, ya talubu min ar-rasul al-hakim, yana bida, yana tambaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an yu'allimahu qawlan jami'an ahkam al-islam, wato ya sanar da shi wata magana wadda ta kumshi duk hukumce hukumcen musulunci, yatma'inna ilaihi qalbu, domin zuciyar shi ta natsu ga wannan abu da manzon Allah zai gaya mai, wa ilaihi tastajibu jawarihu, kuma zuwa ga wannan abu da manzon Allah ya faɗa mai gaban shi za su karɓa kira su yi aiki, wa yakunu lahu shafiyan kafiya, kuma wannan abu da manzon Allah ya gaya mai shi zama ya warkar da shi ga dukkan wani abu da yake buƙata cikin musulunci, kafiya, ya zama ya ishe shi. Fala yaljau ila ahadin yas'aluhu mazidan, ba zai dogara ga wani ba wanda zai tambayi shi ƙari min ilmi, na wani ilimi, abin da manzon Allah ya gaya mai ya ishe shi, siwa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ba manzon shi ba, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Fa allamahu rasulullah an ya ƙola, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi cewa ya ce amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, ai saddaqtu wa azantu bi kulli ma jaa min indillah, ai na gazgata, na yarda da dukkan abin da ya zo daga Allah. Summa waddaha lahu, sannan manzon Allah ya bayyana mai cewa annal qawla wahdahu la yakfi fil islam, magana kawai ba ta isa cikin musulunci, ka ce na yi imani amma ba ka aiki, wannan bai isa cikin musulunci. Fal islamu qaulun wa amalun, musulunci magana ce da aiki. Aiki ɗai ba yi imani ba magana an ka imani ba bai isa. Wanda bai da imani wato na musulunci, bai shiga musul, bai faɗi kalmar shahada ba, ko ya yi ayyukan alhairi ba su inhwanin shi. Wanda ya kalmar shahada, ya yi imani, ya yarda da abin da wato Allah ya ce a yi, amma kuma bai aikatawa, wannan bai isan shi. Kenan fal islamu qaulun wa amalun, musulunci magana ne da aiki, wa aqidatun wa ibadatun, da aqida wadda za a kudurce a yi aiki a kanta da kuma bauta. Wa min ajali hadha, saboda wannan, ardafa qa'ilan, manzo Allah ya goya wannan magana yana mai cewa sun mastaqim, sannan ka daidaita. Bayan ka yi imani da Allah, ka daidaita kan imaninka, kada ka aikata wasu ayyuka masu walwale wancan imani. Ai sir ala shari'a, ka tahi ka tabbata akan shari'a. Fa taf'alu ma amaraka Allah, ka aikata duk abin da Allah ya umurce ka. Wa tatajannaba ma nahaka anhu, kuma ka nisanci abubuwan da Allah ya hana ka. Mala ya ce ad-durusul mustafada min al-hadisi, darussan da za a fa'idan su a cikin wannan hadisi, na ɗaya shine ash-shari'a imanun bil qalbi, shari'ar musulunci imani ne ga zuciya, wa amalun bil jawarihi, da kuma wato aiki da gabbai. Na biyu, awwalu ma nadat bihi shara'i'u, farkon abin da shari'o'i na addini sun kai kira gare shi shine al-imanu billah, ai imani da Allah da farko tukun. Abu na uku, Al-imanu yatajaddadu wa yazdad. Imani yana sabuntuwa yana kuma ƙaruwa bi ziyadatul a'mali salihah, da ƙaruwan ayyuka masu kyau. Wa yanqusu bi naqsiha, kuma yana ragewa da ragewan ayyukan nan masu kyau. Abu na huɗu, al-istiqama, wato daidaituwa, kalimatun jami'atun li shari'atillah, kalima ce wadda ta takumshi dukkan shari'a wato ta Allah. Abu na biyar, al-istiqamatu asasu kulli najahin, wato daidaituwa da dogewa shine tushe na dukkan samun nasara fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Insha Allah nan za mu dakata ƙarshen sharhin wannan hadisi na 21. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, ya amfani wanda suka saurara. Kuskure ko kurakurai wato da suka faru a ciki, muna fata Allah shi ya fi muna, shi fahimtar da mu abin da mun fahimta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.